Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira. Babi na 30. Securities ne suka kori 'yan midiya daga gurin waɗanda suka kwasa ƙafafuwansu suka bi asibitin da aka nufa da cika rahoton nasu, tun daga mai gayyar nan ya iso daidai lokacin da suka so. Bilkisu da Mufida securities ne suka fidda su a gidan, bayan umarnin da Amal ta ba su cikin takaici da mamakin hauka da ke yawo a familin Aƙil Asad ɗin. Hajiya Zainab kuwa sama ta koma ta rufe kanta don tana buƙatar kaɗaicewa kanta ya warware. Yau sun sosa mata wani tsohon fami da ke zuciyarta, sun goga ciwon da ta jima da rufewa a ranta. Me yasa za su dawo rayuwarta bayan ta jima da binne su a tata rayuwar? Me yasa komai yake son ya dawo baya, rayuwar kowannensu ta lalace, ya ɓaci bayan kowa ya samu kansa a rayuwar da ya zaɓa? A yau Amal ta fara sanin komai na rayuwar baya. To idan Siddi ta sani har ta san ita ce wacce suke mata cin fuska ta haifa a titi, yaya za ta yi? Ta yaya za ta iya sanar da Siddi ita wace ce? Mahaifinta shi ne wanda ta fara aura a cikin aure-aurenta. Ta ya ma za ta ce wa Siddin ba ita ce ta haife ta ba? Mahaifiyarta karuwa ce da ta haife ta sanadiyyar komai da ya faru. Duk wannan akan dawowar Aƙil rayuwarta ne. Tana rayuwa da 'ya'yanta amma komai na neman juyewa lokaci ɗaya a kansa. Ita ce masifar rayuwarsu da suke faɗa ko kuwa su ne masifar tata rayuwar? Tabbas kasancewarsu ahali ɗaya ba alkhairi ba ne gare su su duka. Don haka a karo na biyu ita ma ta zaɓi yanke alaƙar kowa ya yi rayuwarsa. Babu ko inuwar tuna akwai wata alaƙar ta zama tarihi. Kamar yadda mahaifinsa suka faɗa, dole a yanke alaƙa. Babu abin da zai yi saura tsakaninta da su. Aƙil daga wannan lokacin ta yafe sa idan har sunanta Idon Naira, to tabbas ta yanke alaƙa da shi. Amal da ta gama sauraron tarihin uwarta a gurin Uncle Lulu, ba ta taɓa jin akwai abin da ta tsana ba a duniya kamar sunan da ya kasance asalin sunanta ita ma. Jajir fararen idanuwanta suka yi tana jin hawaye na taso mata, amma tana dannewa saboda idan ta zub da hawayenta a kai kamar sun yi nasarar saka ta kuka ne da mugayen halayensu. Ji take yi ta tsani jinin da yake yawo a jikin mominta, yana yawo jikin Hajiya Maryama. Sunan Aƙil Asad ma ji take yi yana yankan zuciyarta da take da taushi da sanyi. Shi ne sila asalin matsalar rayuwar mahaifiyarta. Mai yake yi a rayuwarsu har yanzu da ba zai bar su ba? Mahaifiyarta ba ta da alaƙa da shi kamar yadda ba ta da alaƙa da tsohuwar Umma mahaifiyarsa ce. Jinin tata mahaifiyar, kuma sun ja layi sun yanka jinin. To me ya rage tsakaninsa da mominta? Sun gama saka wa mahaifiyarta ciwo da ƙuncin zuciya. Duk wanda ya sake zuwa gidansu da niyyar cin mutuncin mominta, to tabbas za ta nuna musu bambancin tarbiyyar karuwa da suke faɗa. Mominta ta sama har ɗaki ba ta iya cewa komai ba, sai ƙarasawa da ta yi ta rungume ta cikin tsananin so da ƙaunarta, tare da tausayinta. A hankali hawaye masu zafi suka gangaro idanuwan Hajiya Zainab ɗin, tana rintsa idanuwanta da suke ja tun ɗazu. Zubar hawayen momin Amal ta ji a kafaɗarta. Ta rintsa idanuwanta tana jin raɗaɗin hawayen mahaifiyarta har cikin zuciyarta. Raunin da take dannewa ita ma a zuciyarta ya bayyana, saboda jin 'yar uwarta da take tsananin so Siddi ba uwarsu ɗaya ba. Ƙaddara ce ta samar da ita. Me ya laifin Siddin da na momin da ake ƙoƙarin aibata su akan hakan? Yaya 'yar uwarta Siddi za ta yi a lokacin da za ta san mominta da take tsananin so ba ita ce ta haife ta ba? A hankali zuciyarta ta karye ta fara wani irin kukan tausayin mominsu da Siddi. Ita kanta Hajiya Zainab ɗin kuka take yi a hankali wanda yake sosa zuciyarta. Kuka wani abu ne da ta manta yadda ake yin sa bayan shekaru sai yanzu. 'Yarta Amal ba ta taɓa kuka ba tun girmanta bayan na ciwo, wanda take yi duk wata, amma yau bayyanar Aƙil da iyayensa rayuwarta yana neman dawo da ƙunci da kuka a rayuwar da ta sha wahala kafin ta gina ta. Uncle Lulu da yake jin kukansu har cikin ransa, ji ya shi ma alaƙar Aƙil Asad da Hajiya Zainab ta fita ransa. Gwara su cire sa rayuwarsu tun kafin komai ya lalace wa kowa, har su har shi ɗin da familinsa. Asibiti kuwa ana isa aka karɓi Hajiya Maryama cikin gaggawa, don kamar heart attack ne ta samu. Umma ma dole aka shiga da ita don duba ta don ita jininta mugun hawa ya yi. Bilkisu ma miƙa kanta ta yi a duba ta don ƙwaƙwalwarta ta tabbatar da tana rawar daina aiki. Idon Naira ta zama masifar rayuwarsu a taƙaice. Idon Naira ajalinsu za ta yi ɗaya bayan ɗaya kenan.
Wadda ta haifi idon Naira ta haifo musu masifa da bala'in rayuwarsu, har da ita da ba ta ji ba ta gani ba, ba ta san an yi ba amma masifar ta shafe ta dumu-dumu. Securities aka aiko masu asibitin saboda 'yan midiya da ake ta fama da su asibitin. Ga shi kansa ya ɗauki wani irin zafin da bai taɓa ɗauka ba. Maminsa yake kira ita ma don ya ji yaya take, kada ita ma a ce wani abin ya same ta. Amma ba ta ɗaukar wayarsa. Uncle Lulu ya kira wanda ya ba sa tabbacin babu abin da ya same ta. Amma ita ma tana cikin wani mummunan halin na ɗaci. Rufe idanuwansa ya yi yana ɗan dafa goshinsa a hankali zuciyarsa na sake ɗaukar nauyi. Ba ya son jin komai, ba ya buƙatar komai, face rufe kansa ya yi tunanin mafitar wannan tashin hankalin da ya san za a yi idan suka haɗu. Abin ɓacin rai mai tsanani gare sa shi ne, yadda midiya suka isa gurin har da hukuma. Zai ji da wannan daga baya, amma dai yanzu Ummansa da Maminsa su fara dawowa daidai tukunna. Bilkisu da aka duba ta, ta ga ta ɗan dawo hayyacinta. Sulalewa ta ita da Mufida suka koma gida zaman jiran tsammanin abin da zai biyo baya idan Aƙil ya san me suka yi. Amma ba ta da dana sani ko baƙin cikin abin da ta aikata, saboda ta san komai zai ƙarasa lalacewa. Babu maganar sulhu ko wata alaƙar da za ta mayar da Aƙil Asad ga idon Naira. Har dare Aƙil Asad na asibiti tare da mahaifiyarsa, wadda ba ta farfaɗo ba sai asuba. Umma kuwa an dawo da ita gida masu aiki na kulawa da ita. Bayan sallar asuba bayan gari ya yi haske suka dawo gida da ummansa, wadda ta ji jiki matuƙa. Gabaki ɗaya jikinta ya gama sakewa. Sai dai zuciyarta bayan ƙara ƙarfi da ta yi a kan ra'ayinta babu abin da ta yi. Tsana da zafin da take ji a kan Zainab ɗin ya fi kowane lokaci ƙarfi da zafin gaske. Ba a taɓa cin mutuncinta da tozarta ta ba kamar yadda Zainab da 'yarta suka yi mata. Umma Bilkisu take tsinewa tun jiya da abin ya faru, amma ita kuma Zainab take tsine mawa, saboda ita ce sanadin komai da har Bilkisu matar ɗanta ɗaya ɗin ta zaɓi cin mutuncin su ta tozarta su a duniya. Ba za ta iya tsayawa ɓoye-ɓoye ko ƙuncin zuciya ba a kan wanda take da cikakken iko kansa. Don haka suna dawowa gida ta tsare sa a kan sai ya zaɓi Zainab ko ita da ta haife sa. Da mamaki mai haɗe da ɓoyayyen firgici yake kallon ta, zuciyarsa na sauya bugawa. Rintsa idanuwansa da suka yi jajir ta yi tana danne hawayen da ke cikowa a cikinsu, saboda zuciyarta da ke zuba wani irin raɗaɗi. Kasa magana ya yi saboda sauyawa da nasa idanuwan suka yi a take shi ma. Umma ma jiran nasa zaɓin take yi tana kallon sa. Zuciyarta na tsalle da idan ya zaɓi Zainab mutuwa 'yarta za ta yi, wanda ita ma ƙila ta samu bugawar zuciyar ta mace. Shi kenan Zainab ta yi galaba a kansa ta zama ajalinsu. A hankali ya miƙe tsaye ba tare da ya iya cewa komai ba ya nufi ƙofa ya fice. Zuciyarsa na wani irin zafi da mamakin zuciyar da ke ƙirjin mahaifiyarsa. Ba zai iya zuwa ko'ina a yanzu ba, face gaban maminsa, wadda ita ya san ba za ta taɓa ba sa zaɓi ba. Za ta fahimci ƙunci da ɗacin da zuciyarsa take ciki. Ba za ta saka sa a tsaka mai wuya ba. Da ƙyar yake ganin gabansa. Ko da ya isa gidan, maminsa wadda tun a gate aka ba da umarnin hana motar gidansa kowace iri ce shigowa gidan. Wayarta ya ci gaba da kira ga shi dare ya yi sosai amma ba ta ɗauka. Ci gaba ya yi da kiran amma ba ta ɗauka. Sake ɗaukar zafi kansa ya yi. Zuciyarsa ya dafe wadda ke masa wani irin nauyi mai ciwo. Kiran ƙarshe da ya yi mata tana ɗauka maganar da ta faɗa masa ce ta saka zuciyarta tsayawa cak. Wani numfashi mai wahala ya sake ƙasan maƙoshinsa, yana jin kansa na neman ƙarasa bugawa. Gida ya koma ba tare da yana cikin cikakkiyar natsuwar zuciya ba. Duniyarsa gabaki ɗaya ta juye a lokaci ɗaya. Iyayensa biyu da yake so da ƙauna fiye da komai sun tsani juna tsana mafi girma. Ta yaya zai iya zaɓar uwar da ta haife sa ko kuma wadda haihuwarsa ce kawai ba ta yi ba, amma ita ce uwar tasa? Wani irin mummunan yanayi ya shiga wanda ya sa shi kaɗaice kansa. Ba ya buƙatar kowa a tare da shi. Yanda ya ga dare haka ya ga safiyar, cikin matsanancin halin da yake neman illata ƙwaƙwalwarsa. Daga Hajiya Maryamu har Hajiya Zainab da Umma da Amal babu wanda ya yi bacci a ranar, saboda ƙuncin zuciya da damuwa. Hajiya Maryamu ya fara tunkara amma babu wani sauƙi ko sassauci a kan zancenta, sai ma tsanani da lamarin ya ƙara. Gurin maminsa ya nufa wadda ita ma ta ɗauki zafin da bata taɓa ɗauka ba. Da gaske take yi ta yanke dukkanin alaƙarta da shi.
Wanda ita ma Hajiya Maryama ta ɗauki nata zafin a kan sai ya zaɓa tsakanin ita da Zainab. Neman rasa hankali da tunaninsa yake yi. Komai ya lalace ta kowanne ɓangare. Babu wadda take da sassaucin sauraronsa a cikinsu. Kansa ya kasa ɗauka. Zuciyarsa ciwo da azabtuwa take yi ba tare da ya san ta yaya zai yanke wannan ƙiyayyar da suka yi wa sabon ƙulli mai ƙarfi ba. Ƙarfe 11:30 ya isa ƙofar gate ɗin Idon Neras. Cikin lafiyayyiyar motarsa Malam Rabi'u na jansa. Kiranta yake yi a waya har lokacin ba ta ɗauka. Rintsa idanuwansa da suka yi jajir ya yi saboda zuciyarsa gab take da bugawa tare da kansa. Fitowa motar ya yi ya nufi ƙofar gate ɗin. Daidai fitowar motar Uncle Lulu da Amal a gaban motar. Sai Hajiya Zainab ɗin a baya za su asibiti, zuciyarta ke ciwo sosai. Ganinsa ya sa Uncle Lulu tsayawa suna kallon sa su dukan kamar yadda yake kallon su. Fararen idanuwansa masu wani irin kwarjini da kyau a kan Amal, wadda sai yau ne karon farko da yake kallon ta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanuwanta a kansa tana jin idanuwansa a kanta. Nauyin zuciyarta a kan familinsa yana ƙaruwa. Hajiya Zainab da ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke kai buɗe motar ta yi a hankali ta fito. Su ma duk fitowar suka yi suka tsaya ga baki ɗayansu, banda Amal da ta ƙi fitowa motar. Kallon maminsa ya ga yadda gabaki ɗaya ta fita hayyacinta da damuwa da tunanin komai da yake dawowa a lalace. Me ya sa suka zaɓi cutar da kansu da kowa a kan duk wannan fitinar da ta ƙi ƙarewa? Shi ne namiji kuma tamkar uba a gare su duk da shi ne ɗansu. Amma a yanzu kamar shugaba yake a gunsu su duka. Ta yaya zai zuba ido komai ya lalace maimakon gyara? Tabbas zai kawo ƙarshen wannan hayaniyar da yanke-yanken alaƙar. Idan sun yanke waccan alaƙar shi ne zai ɗora musu wata alaƙar, wadda idan ba shi ba babu mai ikon yanke ta sai shi da take hannunsa. Wani nauyin da yake maƙoshinsa ya haɗiye a hankali ba tare da ya ce komai ba. Ya juya mota suna tsaye ya ɗauko bond na rafar 1,000 guda ɗaya ya dawo gaban Mamin ya tsaya. Ya kalli cikin idanuwanta da suke kokawar ɓoye rauninta a kansa. Mai da kallonsa ya a kan Uncle Lulu ya miƙa masa kuɗin hannunsa. Kallonsa Uncle Lulun ke yi da ɗan mamaki kafin ya mai da kallonsa kan kuɗin. Magana Uncle Lulu zai yi ya katse sa da muryarsa mai natsuwa da kamewa ya ce, "Ka riƙe a hannunka. Kai ne namiji waliyyi a halin saboda rashina, amma ni ne mai ikonsu, musamman Maryama. Wannan sadakinta ne, gobe ƙarfe 10 na safe za a ɗaura aurenta." Sakar masa kuɗin ya yi a hannunsa yana kallon fuskar maminsa da zuciyarta ta buga da ƙarfi, ba ta san lokacin da ta riƙo sa ba a lokacin da ya juya zai wuce. Magana take son yi amma ta kasa, saboda harbawar da zuciyarta take yi. Riƙe hannunsa Mamin ta yi tana kallonsa cikin shiga wani mummunan halin firgita da tsoro ta fara girgiza masa kai tana kasa magana, saboda jikinta da yake ɗaukar rawa take. Cikin idanuwanta ya kalla wadda ita kaɗai ce a rayuwarsa take samun irin wannan kallon daga gare sa, wato kallon tsaf da kyau a natse. Hannunsa ya ɗora a kan nata ya zare nasa tare da sake kallonta. Kansa na sarawa cikin ƙaramin sauti mai bayyanar da gajiyarsa a kan duka lamuran da ke faruwa. Cikin wani nutsatsen sauti a hankali ya ce, "Kin san ɗanki magana ɗaya yake yi Mami." Mai da idanuwansa ya a hankali kan Uncle Lulu da ke tsaye riƙe da sadakin a hannu. Cikin maɗaukakin mamaki da firgici shi ma, ga shi kusan equal right suke da shi a kan Amal da Zainab, don haka bai da cikakken ikon hanawa, amma kuma yana da ikon magana. Gwara dai a zauna a duba wannan babban yaƙi ne ake neman ɗaurawa ba aure ba. A hankali cikin natsuwa ya ce, "Al'amin ya yi min text kafin safe insha Allah." Juyawa ya nufi motarsa ba tare da ya sake kallon inda Amal take ba. Cikin motar tana jin ba za ta iya fitowa ba don babu abin da za ta yi da shi da familinsa. Daga yau ɗin da ta san su waye su ɗin, ta gama da matsalarsu, tun da daman babu haɗinta da su. Ba ta san me yake faruwa ba a wajen, saboda motar a kunne take, saboda AC da ke aiki, kuma daman uncle ɗin ficewa kawai ya yi bai tsaya kashewar ba. Ta ga kuɗin da ya ba wa Uncle Lulu, sai ta saki wani gajeren numfashi, tana ɗauke kai da tunanin ba ya da tunani, idan har yana tunanin ba wa su Mominta wannan banzan kuɗin da ko kuɗin man motocinsu gidan ba zai isa ba.
Kafin ya isa motar tuni Malam Rabi'u ya fito ya buɗe masa da sauri. Yana ƙarasowa ya shige. Malam Rabi'u ya rufe motar tare da zagayawa da sauri ya shiga ya ja suka bar ƙofar gate ɗin da gudu. Kamar Malam Rabi'u ya san halin da ake ciki. Wani ciwo da nauyi ne ya dunƙule a ƙirjin Hajiya Zainab. Ta yi saurin dafa saitin ƙirjinta tana rintsa idanuwanta da ke neman hayewa a idanuwanta, amma sun bushe. Ganin mayuwacin halin da take neman shiga ya sa Amal fitowa daga mota. Da sauri ta ƙaraso gurin tana riƙo ta cike da mamaki da damuwa take cewa, "Momi, lafiya? Uncle mai ya faru? Mai ya faɗa wa Momi da ta shiga wannan halin?" Kallon Uncle Lulu take yi tana ƙoƙarin riƙo Momin jikinta suna nufar motar. Kasa cewa komai ya yi sai sadakin da ya zuba wa ido yana jin jikinsa na mutuwa ta ko'ina. Me za su yi da wannan lamarin idan ya tabbata? Yaya za su yi da tashe-tashen hankalin da zai biyo? Babu dama ko halin tada rigima ko shigar da ƙarar rashin wannan auren. Saboda ya san Zainab kowane matsanancin hali Aƙil Asad zai saka ta, ba za ta iya ƙararsa ba. Ko kuma daga maganar duniya ta ji. Bala'i da tashin hankali ne ya san za a buɗe shafinsa sabo aka yi wannan auren. Idan ma don kawo sulhu da gyara ne, to kafin a samu sulhu da gyaran sai an yi yaƙin da ba a san iyakarsa ba. Mota ya shiga ya saka kuɗin a aljihunsa. Amal da ke jiran ya yi wurgi da kuɗin ko kuma ba wa securities su raba, ta ga ya saka a aljihunsa. Har da dafa su ya ji zamansu ya zaunu a aljihun tsadaddiyar shaddarsa da ke jikinsa. Kasa magana ta yi saboda ita idan abu ya ba ta haushi ko mamaki ba ta magana. Mominta ta kalla wadda ke ta ƙoƙarin hana kanta shiga babban tashin hankalin da yake cikin zuciyarta. Yana son.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali take da baƙar kishiya take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, A wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.